Assalamu alaikum, Sahura kashi na 21. Idan wannan ne zuwanki na farko ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku yi mana alamar ƙararrawa domin samun ingantattun littattafanmu da zarar mun ɗora. Salim ya ɗan ɓata rai sannan ya ce, "To ni ina da kuɗi ne? Ka ba su mana, idan mun je gida zan baka." Man ya ce, "Guy, you not serious. Wallahi zan yi belin kaina na tafi na barka da su. Su tafi da kai su kulle. In ya so Umma ko Yaya Faruk sa je su karɓo ka a police station ɗin." Hantar cikin Salim ta kaɗa, ya ƙara razana. At least ya ce, "To ni fa gaba ɗaya kuɗina ba su wuce 7,000 ba." Man ya ce, "Kawo su." Salim ya zaro ragowar kuɗin ya miƙa wa Man. Ya karɓa, shi kuma ya zaro 3,000 ya haɗa, kuɗin suka tashi 10,000. Ya juya ya nufi wajen Inspector. Ya durƙusa ya miƙa masa. Inspector ya karɓa ya dafe. Man ya ce, "Sir, can we go?" Inspector ya ce, "No, no." Man ya yi murmushi ya ce, "Okay, sir." Bayan kamar minti 2 zuwa 3 babu wanda ya sake magana, Inspector ya yi wa yaransa inkiya irin tasu ta ma'aikata cewa su ƙyale su Salim su tafi. Sannan ya ce da Man, "You can go." Man ya yi godiya tare da miƙewa ya nufo wajen motar 'yan sandan. Daidai lokacin an fito da su Salim. Za su hau ɗan adaidaita sahu ya ɗauko su. Sai kurtun ɗan sandan nan ya ce, "Kai, kun gama da oga, sauran mu ina namu? Ko haka za ku bar mu?" Man ya zaro ₦500 ya miƙa masa, ya karɓa kamar gaisawa suke, baya son ogan nasu ya gani. 'Yan sandan Najeriya kenan, cin hanci ya zama blood ɗinsu. Suka hau ɗan sahu ya je ya tafi. Tafiya ake babu wanda ya yi wa wani magana. Suna tafiya har aka zo daidai inda Salim zai sauka ya nufi gida, domin sun yi dare babu damar ya koma can gidan Man ɗin. Ya sauka ya nufo gida. Allah ya taimake shi ya isa kafin ƙarfe 12n dare ta yi. Ya tarar da Faruk na karatu, kai tsaye ya shiga ya nufi ɗakinsa ya kwanta. Ransa a ɓace yake, ba shi da ko sisi yanzu, duk kuɗin sun ƙare aikin banza, don haka sai ya fara tunanin yadda zai yi ya sake samun wasu kuɗin. Ya jima sosai yana tunani akan haka, daga ƙarshe dai ya amincewa kansa cewa kawai ya koma durowan nan ya sake ɗiba a can. Kuma a tunanin da ya tsara yadda ba za a gane shi ne ya zara a wata wrapper daban ba, yadda duk lokacin da aka duba za a ga wrapper uku daidai. Bai yi barci ba, yana nan har kusan ƙarfe 1:40 na dare, sai ya ji yunwa na nan tana ɗan damunsa. A hankali ya miƙe ya nufi kicin. Firij ya buɗe ya ɗauko La Casera ya kuma zubo abinci ya ɗura wa cikinsa, sannan barci ya ɗauke shi. Washe gari da safe bayan kowa ya tashi an yi breakfast, Salim ɗakinsa ya koma har misalin ƙarfe 11 bai fito ba. Yaya Faruk tuni ya fita kasuwa abinsa, yayin da Sahura suka kama aikace-aikacen gida ba wanda suka saba yi tare. Ba su fasa ba, duk da cewa yanzu ba sa shiga jikin Umma, amma sukan yi aikin da ya dace. Ita dai Umma girki kawai take yi. Salim na kwance ya rasa me ke damun masa daɗi a ransa, sai ya miƙe ya nufo falo. Babu kowa, wajen ɗakin Umma ya nufa. Yana kaiwa daidai ƙofar ya ji tana waya da wata ƙawarta. Bai fasa shiga ba, ya shiga ya nemi waje ya zauna har ta gama wayar. Sannan ya ce, "Umma, sannu da hutawa." Ta amsa masa da cewa, "Yauwa Salim, ashe har yanzu kana gida?" Ya ce, "Eh wallahi Umma, don Allah zan ɗan samu wani abu ko da babu yawa. Wallahi za mu yi taron old boys student ne na makaranta mu, kuma na yi booking sosai, bani da kuɗi." Umma ta yi dariya sannan ta ce, "Ai idan da abin da ya fi booking ma za ka iya yi, tun da ka ƙi neman kuɗi. Rashin kuɗi ma ai yanzu ka fara. Idan kana son kuɗi ka koma kasuwa wajen ɗan uwanka, abin da dai za ka yi buƙatunka ya fi ƙarfinsa. Amma ka ce kai ba za ka je ba, yana takura maka, sai ka zauna, ai ga ranar zaman nan."
Cikin shagwaɓa da marairaicewa ya ce, "Umma, don Allah fa na ce, ko ɗan kaɗan ne, ki haƙuri. Wallahi daga wannan shi kenan, ba zan sake tambayar ki ba." Umma ta yi murmushi sannan ta ce, "Salim kenan, to kamar nawa kake so?" Salim ya saki fuska har da yin murmushi ya ce, "Just ni 20,000 ma kawai ta ishe ni, ba da yawa nake so ba." Umma ta sake yin dariya son ranta sannan ta ce, "Lallai ɗan nan, 20,000 ne kaɗan ɗin ko? Saboda ba neman ka kake fita ba dole ka faɗi haka. To ba zan baka 20,000 ba, 10,000 zan baka. Idan sun yi maka ka karɓa, idan ba su yi maka ba sai ka san yadda za ka yi." Salim ya durƙusa gaban Umma yana mata magiya da cewa, "Umma, don Allah ki yi haƙuri, 10,000 sun yi min kaɗan. Kin ga fa mun jima ba mu haɗu da friend ɗina ba. Please Umma, ki bani 20,000 ɗin kin ji." Umma ta ce, "Salim, 5,000 zan ƙara maka, daga haka ko sisi ba zan ƙara maka ba. Idan baka so ka bar shi gaba ɗaya." Bata gama rufe bakinta ba wayar Salim ta hau ruri. Yana dubawa ya ga Rebecca ce. Nan da nan ya miƙe ya ce da Umma, "Ina zuwa kaɗan." Harabar gidan ya fito ya amsa wayar. Cikin murya irin ta salon karuwancin Rebecca ta ce, "Hello dear, how was your night? Da fatan ka tashi lafiya." Salim ya amsa, "Lafiya lau, ya kike?" Ta ci gaba da cewa, "Where are you now? I am waiting for you since morning. I think please, so come fast, my love." Salim ya ce, "Okay, no worry." Ta yi masa kiss ta cikin wayar mus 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 sannan ta kashe wayar. Kafin ya koma wajen Umma tuni ta ƙirgo masa ₦15,000 kamar yadda ta alƙawarta masa. Yana shiga ta miƙa masa, ya karɓe ya yi godiya sannan ya fice abinsa. Da yammaci misalin ƙarfe 3 Alhaji Mustapha, wato baban su Salim, ya dawo gari. Umma ta shirya masa tarba ta musamman da gyara kanta sosai, ta yi haɗe-haɗen magunguna na matsin gaba mai suna shashshaf mai da tsohuwa yarinya, duk da kasancewar Umma ba wata tsohuwa ba ce sosai da ƙwarinta. Ta haɗa wata haɗaɗɗiyar dirka mai matuƙar aiki, cikin 'yan kwanaki ƙalilan ta maida mata fatar ta tamkar gilas, sai ƙyalli da santsi kawai take. Sannan ta samu wata ƙwararriyar mai ƙunshi hina aka yi mata na jan lalle a ƙafa, a hannu kuma baƙin lalle, ga wani irin kitso ƙananu masu ban sha'awa da aka yi mata. Ta yi matuƙar kyau a ajin ƙarshe tamkar amarya. Ta gyara ɗakinta da na Alhaji, ta yi mopping ko ina da ina, sannan ta tafi ɗakuna da turarukan hayaƙi kuma room freshener masu daɗin ƙamshi sai tashi suke. Bayan ta gama duk waɗannan aikace-aikacen sai kuma ta faɗa bedroom ta ɗauki wankan sukari. Ta nufi gaban mirror ta caɓa kwalliya, ta yi kwalliya mai ɗan karan kyau. Da ta gama ta saka wani dakakken lace purple colour mai zanen love, ƙananun saƙa. So ta yi kyau sosai, sannan ta ɗamfara sarƙar gwal ta kwanta a wuyanta das. Tsayawa bayyana irin kyan da Umma ta yi ya zama ƙauyanci. Duk wanda ya kalli Umma sai ya san lallai ta haɗu babu raini. Babu shakka wannan dawowar da Alhaji ya yi sai ya ji kamar kada ya sake barin garin. Umma ta yi sabon shiri da za ta ƙara shiga zuciyarsa ba tare da ta bi boka ko kuma ɗan tsibbu ba. Ai wani abun ma sai sun haɗu a other room. Wannan haɗin matsin da Umma ta yi sai da ta gigita shi sosai. Saka mai gida sambatu kenan. Tun lokacin da ya dawo ya sanar da Umma kamar yadda ya saba. Nan ta faɗa. Hafsat da Sahura na ta mata mamaki. Hafsat har so ta yi ta tambayi Umma, to yanayin zaman nasu ne ya sa ba ta yi tambayar ba. Isowar Alhaji ƙofar gidan kenan ya yi horn, mai gadi ya buɗe masa gate ɗin tare da yi masa sannu da zuwa. Hafsat da Sahura da ke zaune a falo suka jiyo horn ɗin motar suka fito harabar gidan daidai lokacin Alhaji ya gama fakin. A guje suka runtumo wajensa suna murna suna yi masa barka da zuwa. Ya buɗe ƙofar motar ya fito, Hafsat da Sahura suka ɗauko masa jakarsa da wasu kayayyakinsa da ya saba yi musu tsaraba a duk lokacin da zai dawo gida. Suka wuce gaba ɗayansu suka wuce gaba yana bin su a baya har ɗakinsa suka aje masa jakar da suka kuma yo kwana suka dawo falo.
Nan take Umma ta nufi ɗakin Alhaji, ƙamshi ne kawai ke tashi a jikinta sai ka ce wata sabuwar amarya. Tana shiga ta iske shi yana kokowar cire babbar rigarsa, ji yayi an kama ta daga baya za a cire masa rigar. Wani ƙamshi ya doki hancinsa. Umma ta gyara ta ƙarasa cire masa rigar cikin murya mai cike da fara'a da nishaɗi ta ce, "Barka da zuwa." Ya amsa mata da cewa, "Barka ka dai." Murmushi ta sakar masa ta ce, "Yaya hanya, ya gajiya?" Ya amsa da cewa, "Gajiya akwai ta." Kallo kawai yake yana sakin murmushi haɗe da mamakin irin wannan kwalliyar da ta ɗauka haka. Shi kam rabon da ya ga Umma ta yi irin wannan kwalliyar an jima sosai. Cikin shigar soyayya irin ta manya tare da kashe ido ta ce, "Ka tashi ka watsa ruwa ko?" Nan ya miƙe ya nufi bedroom. Mu kasance a na biyu.